Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a wani sabon shirinmu na kasuwancin zamani. Kamar yadda kuka sani dai, shiri ne da muke tattaunawa akan batutuwa daban-daban da suka shafi sana'o'i da kuma kasuwanci daban-daban, musamman ma wanda zamani ya zo da su ko kuma waɗanda aka yi musu kwaskwarima biyo bayan yadda zamani ya riske su. A daidai wannan lokaci muna tare da ɗaya daga cikin waɗanda suke kula da harkoki na fina-finai, zan iya cewa, wanda shine za mu tattauna da shi a daidai wannan lokaci dai. Zan iya cewa za mu tattauna ne akan abin da ya shafi hada-hadar kasuwancin fina-finai na zamani kenan a daidai wannan zamani, wanda kowa ya san cewa yanzu haka harkokin fina-finai na ɗaya daga cikin sana'o'i ko kuma kasuwancin da yake ta ci gaba da ɗaukar hankali da kuma samar da riba ga mutane daban-daban. Me ake nufi ma da ƙirƙirar fina-finan da sauransu, ko kuma in ce content ɗin, me ake nufi ma da shi da farko?
To masu kallo, assalamu alaikum. Kamar yadda ka gabatar, wato abin da ya shafi kasuwancin da ake yanzu na zamani, wato digitalization, ya shafi kowane ɓangare na rayuwa, inda za ka ga kasuwancin zamani ya taɓa ko'ina. Saɓanin a da mutum zai ɗauki abu ne, kaya niki-niki, ko a mota ko a abun hawa ko a dabbobi ma, irin su raƙuma, jakuna, dawakai da sauransu, a kai gari ya gari. To yanzu zamani ya zo da sauƙi, to wannan ɓangaren ya taɓa ko'ina har ya gangaro kan abin da ya shafi harkar fina-finai kamar yadda ka bayyana. To na farko tukuna, me ake nufi da kasuwancin zamani? In ka lura, a da fina-finai an fara ne tun akan wani faifai da ake kira celluloid. To wannan celluloid ɗin nan za ka iya cewa kamar faifan majigi. To daga majigi aka fara fina-finai har aka taho lokacin da aka fara yin su a fayafayen bidiyo, da kuma abin ya haɓaka ya ƙara ci gaba, aka fara yin CD, CD plate. To daga CD plate kuma aka tafi DVD. To daga DVD aka koma ana Blu-ray. Daga nan kuma sai aka fara turawa a irin
memory haka.
Memory da sauransu, wanda yanzu kuma lamarin ya ma wuce wannan, ya shiga cikin zamani. To kowanne daga cikin waɗannan abubuwa da muka bayyana yana da nasa ɓangaren. To da aka fara, zamani ya canja, lokacin da aka zo DVD, aka zo ana turawa a memory, to sai kasuwancin ya tsaya cak. An yi zamanin da hatta a nan Najeriya, idan mutum ya fim, to tamkar wanda ya kwashi kuɗinsa ne ya saka a cikin jaka, kuma sai aka yi gobara. To abin sai ya zama kamar asara, saboda idan ka yi fim ɗin baka san ina za ka kai kasuwanci ba. To sai aka buɗe wani abin da ake kira National Distribution Framework, shine NDF, wanda wannan shiri da aka yi, hukumar tace fina-finai ta ƙasa ita ta fara gabatar da wannan shiri domin a samar da hanyoyin da za a bunƙasa kasuwanci. To a daidai lokacin mashirya fina-finai sun koma Allah sarki saboda takaicin da suka yi, irin ka zuba kuɗi, sannan yanzu ba mai sayan DVD, babu kuma wanda ya damu da ya komai, sai 'yan piracy, wato masu satar fasaha, suka riƙa cin karensu ba babbaka, ta inda za su ɗauki fim ɗinka, kafin ka ce me wannan, an tura ma wancan, an tura ma wancan. To don haka duk abin sai ya dawo aka tsaya cancak, aka rasa yadda za a yi. To kuma ba wai ba a san yadda za a yi ba, Najeriya ce aka batta a baya, domin ƙasashe da dama na duniya sun hasashi za a kai zamanin da za a yi abubuwa ta hanyar tsarin digital, ma'ana tsarin zamani. To already su sun riga sun shirya, kamar manyan masana'antu irin Bollywood da kuma Hollywood. Don a duniya in aka ce fina-finai kashi uku ne masana'antun: akwai Bollywood na India, akwai Hollywood na ƙasar Amurka, akwai kuma Nollywood na wannan ta ƙasar Najeriya, wanda kuma haka suke jere.
India ita ce ta farko, sai Nollywood.
America.
Nollywood ta Najeriya ita ce ta biyu, sannan Hollywood take bin bayan Najeriya a yawan fina-finan da ake yi. To sai wani abun mamaki, da ta farkon da ta ukun already su sun shirya, saboda manyan masana'antu ne guda biyu a duniya wanda suke juya biliyoyin daloli, ba wai naira ba. To don haka sun shirya ma kansu, har sun tsara yadda za su riƙa ci gaba da kasuwanci. Da zamanin ya zo sai ya tarar dama sun shirya, shi kenan sai suka fara cruising, suka ci gaba da tafiya. Amma mu anan sai aka bar mu a baya saboda ba mu shirya ba. To wannan kenan a tsarin abin da ake kira kasuwancin zamani.
Zamani, eh. To mu kalli abin da ya shafi shi content ko kuma ce fina-finan da ake fitarwa. Misali, ya ma suke, ya ake yin su, menene kuma su fina-finan?
To fina-finan yadda aka saba yi haka ake yi, illa iyaka bambancin da aka samu, idan da za ka zo da cinematic camera, wadda ita ce babbar kamara wadda irin wadda ake amfani da celluloid wajen shirya fim, za ka ga katotuwar kamara ce za a zo da ita wannan waje da muke zaune duk ba zai wannan ɗinta ba. Za a zo da crane, katon crane, za ka ga an ajiye, an ware katon waje saboda a ɗauki sama. To da haka aka fara, sai aka taho abun yi sauƙi har aka zo inda za a yi amfani da irin manya-manyan super cameras. Ana magana irin su Red Dragon, irin su Arri, ga su nan bila adadin manyan kamarori na zamani wanda za ka gansu ba su da yawa, ba su da girma. Za ka ajiye, za ka ɗauki duk abin da za ka ɗauka. Abin da yake muhimmi shine akwai abin da ake kira frame, wato iya yanda kamara za ta ɗauka, wanda kamarorinmu na yanzu kamar irin waɗannan da muke amfani da su a studio ba da su ake amfani da su wajen shirya fim ba. To idan ka ɗauki hoto a irin wannan kamara ka fasa shi akan timeline, to sai ka ga hoton ya fashe. Amma waɗannan manyan kamarori irin su Arri da na gaya maka yanzu, da su Red Dragon da waye da manyan su da suke sama, in ka ɗauki frame ɗin su, to kwamfutar da za ka yi amfani da ita a irin wannan, to ba za ta iya editing wancan ba. Kwamfuta ce, card ɗin daban wanda zai iya ɗora wancan. To a wannan aka taho, to shine ake cewa digitalization. To content ɗin da kake magana shine ɗaya ne, iri ɗaya ne. Fim ɗin da aka yi a 1960 za a iya yin shi a 2024, amma sai a yi amfani da wannan frame ɗin, ba irin wancan frame ba. Ma'ana da tsarin ɗauka na zamani, ba irin wanda ake a baya ba. To kuma digitalization ɗin nan yana da wasu sinadarai. Misali, tunda zamanin ya koma sai an yi amfani da tsarin kasuwancin zamani, to akwai protocol da ake bi. Akwai tsarin da idan hotonka bai kai ba, to ko da ka tura a zamanance, to kuɗinka ba za ka samu ribar da wanda ya tsara abun yadda ya dace zai samu ba.
Da kai wannan magana sai nake tunanin abin da ya shafi shi wannan da yake dama muna magana ne akan kasuwancin shi kamar yadda ka fara magana a farko. Misali yanzu, ya yanayin darajar sana'ar take a idon duniya, musamman ma ita sana'a ta Kannywood, ko kuma in ce masana'antar Kannywood ɗin, ya yanayin daraja ko kuma girman kasuwancin yake a halin yanzu?
To, girman kasuwanci yanzu ma iya cewa masana'antar still har yanzu tana tatata akan yadda takwararta ta kudu take tafiya, domin a kudanci wanda normally ake ce ma 'yan Nollywood, to su za ka ga sun yi nisa, saboda dama matakai matakai kala-kala ne. Mataki na farko shine a premiere. Akwai abin da ake kira premiere. In ka gama fim ɗinka sai ka kai kamar ka samu irin gidajen sinimu na zamani, sai kai premiere, ma'ana ka fara haskawa. To tun a wajen haska waɗannan fina-finan zai fitar da kuɗinsa har riba. To don haka duk abin da ya biyo ba ribar kafa. Sannan kuma na biyu, za ka ga sun yi nisa a harkar zamani. Misali, dama abin da ake kira kasuwancin zamani, zaka a matsayinka na content creator, ma'ana producer ko kuma mai samar da irin fina-finan da ake buƙata.
Dole ya zama kana amfani da website, ma'ana yanar gizo. Za ka yi amfani da intanet ka buɗe shafinka, ɗaya kenan. Na biyu, ka yi amfani da social media, wato wannan turaku na zamani, kafafen sadarwar zamani, dukkansu za ka haɗo su ka yi amfani da su, su YouTube, su Facebook, su Instagram, kowanne daga ciki kowa yana da irin nasa gudunmuwar da zai baka a shirin da kai. To za ka ga 'yan kudu sun fi mu a nan nisa. Da haka za ka ga ko ta ɓangaren YouTube kaɗai, bayan mutum ya yi premiere ya haska a gidan sinimu, irin gidajen sinimu na zamani manya-manya, wasu ma har na ƙasashen waje.
manya-manya,
Muna ganin su suna zuwa kamar irin su South Africa, su ko su tafi Turai ko ƙasashen Jamus ko Faransa ko ƙasashen Turai ko kuma na Amurka da sauransu, suna zuwa suna haskawa. To in suka ƙare wannan, to dama a can in ka je akwai abin da ake kira partnership. Da ka haska, amfanin haska fina-finai a gidajen sinimu ba wai kuɗin tiket kaɗai yake baka ba. Lokacin da ka sanar za ka haska, akwai manya-manyan agents, akwai 'yan masu karɓan kamisho na fina-finai da agent agent da kuma mashirya fina-finai a duniya, ko su tura mutanen su ko su je da kansu bayan ka tallata cewa za ka yi. To in aka je aka zauna aka ga ka haska fim ɗinka, to daga nan za a nemi waye mai fim ɗin nan, wane kaza ne. Za a ce to Malam Yobe zo, mun ga ka haska fim ɗinka a guri kaza, to ya me matsayin fim ɗin? Sai ka faɗi matsayin fim. To yanzu mu muna son wannan content ɗin naka, za ka ba mu na shekara guda. Sai ku yi signing agreement, a yi kaza, a yi kaza, a baka kuɗinka ka dawo. To kaga wannan su sun yi nisa. Mu kuma yanzu ne abun ya zo mana, musamman ta ɓangaren YouTube. Za ka ga YouTube channels ɗinsu yana tafiya, fashewa yake. Mutum yana yin fim yau, bayan ya yi premiere, ya yi amfani da social media ya tallata, akwai wanda ake kira teasers, ka yi su ka tallata, ka ce ga wani kaza, ko ka yi amfani da influencers, ma'ana waɗanda suke da followers da yawa, ka sa su haska maka cewa fim kaza zai fito, ga ɓangaren fim ɗin, gashi gashi gashi, aka yi teasers, aka yi waye. Kana saki a kwana 2 sai ka ga mutum sama da miliyan kaza sun kalla.
Sun kalla.
To kuɗin da za ka samu a YouTube ɗin nan kaɗai, to ya ma ishe ka ka sake shirya wasu fina-finan ma ba guda ɗaya ba. To kaga su sun yi nisa. To irin wannan ne guguwar sai ta shigo mana. Mu kuma a lokacin mun tankwashe kafa a Kannywood, ana neman ina ne mafita. Shi sanya za ka ga a garin neman mafitan, yawancin jaruman Kannywood ɗin sun rasa yadda za su yi, wasu sun koma kasuwanci, wasu sun koma wasu dabaru. Shi sanya za ka ga ana irin su gala, ana buɗe gidajen wasanni. Mutum dole bai da wata sana'a sai wannan. Ya haka zai je yana wasa, in ya ƙare a ɗan bashi yan 20,000, 30. Abin takaici ne wannan matuƙa. An kai ga haka ɗin shine aka fara farfaɗowa, kai ga fa yadda ake yi. To shine
aka fara samun abin da ake so. Masu kallo da sauraro, kada ku shafa dai, shirin kasuwancin zamani ne kuke sauraro tare da kallo daga nan gidan talabijin na Tozali da ke nan babban birnin tarayya Abuja, tare da ni Muhammad Suleiman Yobe. Kuma a daidai wani lokaci muna tattaunawa ne da Al'amin Ciroma, wanda guda ne cikin masu shirya fina-finai a masana'antar Kannywood da ke arewacin Najeriya. Haka zalika muna tattaunawa ne da shi akan abin da ya shafi kasuwancin fina-finai da kuma samar da fina-finan a faɗin duniya ko kuma arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. Ku dakace mu, idan muka dawo za mu ci gaba.
Domin tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar mu ta shafukanmu kamar haka: www.tozalionline.com ko kuma tozalimagazine@gmail.com ko a shafinmu na Facebook at Tozali Magazine, sai kuma shafinmu na Instagram at Tozali TV. Za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka: 08166320145 ko kuma 09049241010. Tozali TV, idonmu a ko'ina.
To masu kallo da sauraro, barkamu da dawowa. Kuma shirin kasuwancin zamani ne kuke sauraro tare da kallo tare da ni Muhammad Suleiman Yobe, wanda a daidai wannan lokaci muke tattaunawa da Al'amin Ciroma, guda cikin 'Ya'yan masana'antar Kannywood kenan da ke arewacin Najeriya. Kuma a daidai wannan lokaci muna tattauna ne akan abin da ya shafi sana'ar ta fim, musamman ma abin da ya shafi haɗa fina-finai da kuma samar da su da kuma kasuwancin su, musamman ma a wannan zamani da muke ciki. Alamin Ciroma, ka ɗauko magana mai muhimmanci, gabar da mutane suka fi so su ji shine magana da ta harkar kasuwanci, yadda za a samu riba. Kamar yadda ka fara bayani, wani yana nan da kuɗinsa yanzu haka yana sauraron ka ko yana kallon ka, ya ji an ce ana samun kaza, ana samun kaza, ana yin kaza, ga yadda ake shirya fina-finan. Misali yanzu, kamar wanda yake sauraron ka yanzu yana da kuɗinsa, kuma ya ji yana so ya shirya fim, kuma ya taƙila yana da idea sosai ko yana da wannan, ya ma ake yi ne mutum ya fara rubutawa ko kuma ya fara yin fim?
To, a kamar yadda na faɗa ɗazu kafin mu je hutun rabin lokaci, mutum zai yi research ne sosai, zai nemo shin wani labari zai iya huda jama'a. Akwai abin da mutane suke ɗan jan ƙafa a kai. Da zaran an ce fim, sai ka ga abin yana fim kuma, me yasa fim? Me yasa mutum ba zai yi siyasa ba? Me yasa mutum ba zai saye da sayarwa a kasuwa? Me yasa mutum ba zai zuba jari a cikin harkar man fetur ko iskar gas ko ma kawai kayan masarufi misali? Eh to, haka ne. Dama duk abin da za ka yi, idan ba ka da ilimin sa, to kar ka yi. To sai ka nemi iliminsa. Idan ka samu iliminsa, to zai maka sauƙi wajen tafiyar da abu. Akwai ɓangarori da dama. Misali, sai ka ɗauki ɓangaren da ɗazu nake faɗa akan yawan auratayya, a tara mutane a yi aure, a ilmantar da mutane shin ya abin yake, ko kuma me ke damun al'umma, ko kuma documentary film ne akan addinin Musulunci. Akwai tarihin da mutane ba su sani ba, alal misali. Ka gane? Sai ka kwaɗaitu bari ka yi. To kana da target audience ɗinka. To labari shine sarki akan harkar fina-finai.
To amma misali mutum yana buƙatar kuɗi masu yawa ne kafin haka?
Ƙwarai da gaske. Ya danganta, an ce menene, tuwon girma ko?
Eh, miyar Ƙwarai.
Miyar nama ko? To in dai kana buƙatar kai dama harkar business, akwai abin da Bature ke cewa "Think big but start small little." Za ka yi tunani mai faɗi. Yau kana son ka yi, akwai manyan masu digital marketing a Najeriya ko a nan Najeriya akwai su da yawa, akwai su a kudu. A Kano za a iya kiran mutum ɗaya ko biyu. To a 'yan kudu nan sai ka ce, to kai kana son fa ka fara, ba sai na faɗi sunaye ba, amma lokaci dole sai ka faɗi sunaye. Akwai wata da ake kira Mo Abudu. Mo Abudu tana daga cikin manyan masu kasuwancin zamani na harkar fina-finai. To Mo Abudu tana da channel ɗinta na Ebony Life TV. To mai Ebony Life TV sai ka ga wani irin content take yi. To sai ka ce, to yau kai kana son ka shiga, amma kana son ka yi wanda ya fi nata. To ya za ka yi? Za ka ita a fim ɗaya za ta iya ajiye miliyan 100 da wani abu ta fara yi a fim ɗaya.
A fim ɗaya.
To amma watakila kafin ta gama ta linka miliyan 100 da wani abu ɗin nan sau 10 kafin ma ta ƙare. Kaga ɗaya kenan. Maybe ran da za ta je ta yi premiere, maybe ma a fadar sarauniya za a ce mata kiki zo ki premiere a nan. To maybe waɗanda a cikin mutum 10 da za su sayi tikiti su zo su zauna, ta mai da jarinta na shekara 2 kafin ma a zo ga ina za ta haska. Saboda akwai tashoshi da ake haskawa na zamani irin su Netflix, irin su Amazon, ga su nan suna nan da yawa. Akwai a arewa ma aka buɗe Northflix, can suna da Netflix, nan kuma Northflix. To Netflix in ma ya kasu kashi-kashi, akwai na Turai, akwai na ƙasashen Asiya, akwai na ƙasashen Jamus, akwai na Najeriya. To kowanne kuma da farashinsa. Alal misali, yanzu kamar Netflix na Najeriya, karanci kamfanin ya sayi fim ɗinka kamar miliyan 400 in kai mai kyau, kai amfani da Akan iya saya, saboda akwai standard, suna da tsari.
Akan iya siya hakan?
Idan frame ɗinka na hoto da sauti bai kai tsarinsu ba, to ba za su karɓa ba. Amma in ya kai tsarinsu, fiye da miliyan 400 za su iya sayan content ɗaya. To kai kuma sai kai tunani, to in sun sayi content 10, ya za su fita?
Shi ne.
To suna da wannan lissafin, kafin su sayi content ɗinka ma sun ma yi riba da kai baka sani ba. Kai sun baka 400, miliyan 400 kana tsalle. To don haka wanda zai tsara abun ya yi research, ya gano wannan labari da zai yi, ko ba haka ba, zai ba shi wannan chance ɗin da zai yi abun ga. In ka dawo Kannywood, su waye? An zo za ka kira mutum biyu ko uku, za ka fara da Rahama Sadau. Rahama Sadau ita ta fara huda wannan Kasuwanci har ta tafi Netflix.
Netflix. Netflix.
To fim ɗin da ta yi, watakila sanda ta yi fim ɗin bata kashe, watakila bata kashe miliyan 100 ba, amma to sai aka zo aka fara ɗaukar miliyan 200 aka bata akan fim ɗin da ta yi na Kannywood. So kaga ta Sai da ma aka ci aka cinye in ji.
Bayan ta gama cin kasuwarta da shi.
To kaga wannan kenan. To in ka ɗauki wasu kuma mashirya fina-finai irin su Aminu Saira, irin su Bashir Abubakar Bashir Mai Shadda, irin su Ali Nuhu, sai ka ɗauke su sai ka ajiye su, suma yanzu suna bubbling, ana tafiya. To akwai su irin Dr. Ahmad Muhammad Sarari, wanda shi ma content creator ne na zamani, wanda shi ma yana ɗagowa. To akwai su amma ba su da yawa. But a kudu zan kira maka mutum sama da 20 zuwa 30 waɗanda suke sun yi nisa a wannan.
Menene matsalar mu a arewacin Najeriya ne? Rashin labari ne ko kuma harshen da ake amfani da shi yana da tasiri wajen matsalolin da muke fuskanta, ko kuma ina matsalar take?
Eh, matsaloli suna nan da yawa. Kaga batun harshe da ka faɗi, shi bature ma bai cika son ma kai mashi fim da turanci ba. Wai har ma ka yi kai fim na turanci ko kuma ka nuna mutum mai kuɗi ne a cikin gida mai kyau, ba wannan ya dame shi ba. Yana son ya gano abin da bai sani ba. Yanzu alal misali, kamar a can wajejenmu, sai ka ce yau za ka yi fim akan mutanen Koma. Akwai, muna da wasu mutane a can Ganye Local Government a jihar Adamawa.
Adamawa.
Mutanen Koma sun shekaru kusan 300 zuwa 500 akan daji, akan dutse, ba su sanya sutura, haka al'adarsu take, haka kaza. Sai ka je ka shiga, babu ma bante, sai ganyayyaki.
Bante.
Sai ka je ka shiga cikin wannan, sai ka yi wani content, shin su waye su, ka gano ya suke rayuwa, ya suke. To abinda Netflix ke so kenan. Ko kuma kai fim na sarauta. Suna ganin sarakunan mu akwai masu rauna, masu kunnuwa biyu. To su waye? A masarauta za ka ga wani da kunne ɗaya, wani da kunne. To masu kunnuwa biyu To, kaga mai kunne biyu a tsarin sarautu mu, musamman nan arewa, za ka ga su ne 'ya'yan sarki waɗanda su suke da direct sarauta.
Wani ma babu kunnen, sai dai rawani haka. Sarauta.
Kamar sarki, kamar su shamaki, kamar su wambai, kamar su turaki, kamar su ciroma, kamar to irin su ɗan madani. To za ka ga suna da kunnuwa biyu. Amma daga waziri za ga kunne ɗaya ne, saboda shi ba ɗan sarki ba ne. Waziri ba ɗan sarki ba ne. A mafi yawan masarautu za ga kunne ɗaya ne.
Sarki.
To wani kuma babu ma kunne, kamar irin su liman. Za ga liman rawani yake kawai, babu kunnuwa. Ko kuma a ce magatakarda, ko kuma a ce shantali, ko wannan a ce wannan shamaki, na faɗi shamaki. To irin waɗannan akwai su tsarurruka, sai kai irin fim irin wannan don ka nuna bature cewa wannan abin da ake gani is not by chance. Duk yanda aka tsara rawani, to akwai dalili. To zai so wannan fim ɗin, maimakon ka nuna wai mutum yana tuka mota mai kyau, ya zo ya shiga gidansa, ga TV, ga duk wannan duk bai. To don haka ba ruwansu da harshe. Ɗaya kenan. Na biyu, matsalar mu ita ce mu ba mu da jari mai ƙarfi. Fim ba wai na sharholiya ba ne kamar yadda da yawan mu unfortunately muke kallo. Abin da suka ɗauka a manyan ƙasashe da aka ci gaba, hatta ƙasashen musulunci, akwai ƙasashe da yawa da ni na je kuma akan ne nazari akan fina-finai, sai na taras wasu ƙasashen malamai su suke guiding yanda ake ma fim hatta.
Ba kamar nan ba.
Ba kamar nan ba. In ka rubuta labari, sai kai passing through process. Za a kai, kamar misali ƙasar Tunisia, malamai suke wannan, kamar irin su ƙasar Argentina, kamar irin su hatta Morocco ɗin nan. To akwai ƙasashe manya irin su Bahrain, ka gane ko? To duk irin su akwai su, akwai su. Akwai manyan ƙasashe irin su Iran, akwai ƙasashe irin su ɓangaren Saudi Arabia, kafin yanzu abubuwa suka lalace. Za ka tarar malamai suke guiding, saboda fim ɗin zai iya zama.
Wani abu ake so a yi passing wani message. Tunda kaga America ta kusa shekaru 200 tana jiwa duniya ciwo da fina-finai kuma na zamani, kuma suna kasuwanci.
Da fina-finai.
Za ga ana yi ne ana nuna musuluncin nan wani irin addini ne a murɗe da sauransu, kuma mutane suna siye, kuma suna yin kasuwanci, suna yin kuɗi.
Kuma sun ana kalla ɗin.
To mu kuma a nan unfortunately matsalolin mu su ne an ɗauka sai ana rawa da waƙa nan ne za a yi fim, wanda masu rawa da waƙa ma yanzu sun daina. Mu kuma gashi an bar mu da shi, sannan ba mu da kuɗi. Yanzu akwai kamara ɗaya da za ka ɗauka irin tsarin Netflix, inda tsarin zamani, kasuwancin zamani, kamara ɗaya da za ka ɗauka kai wannan fim ɗin, sai a ce maka a yini guda za ka biya naira 250,000 ma kamara ɗaya. Kamara kaɗai.
200,000.
Eh, karanci fa kenan. To banda sauti, banda fitila, banda kuma ma'aikatan ma, banda kuma kayayyaki da za a kawo a harhaɗa, banda irin su reflectors, irin kaza irin kaza duka, banda kuma irin abubuwan suna da yawa, protocols ɗin. Sai ka ga a kamara kaɗai ka kashe kuɗin miliyan kusan miliyan 1 every day.
Idan kana faɗa haka wani sai ya ɗan tsorata ai da cewa to ai akwai wani sana'ar da kowa da kowa ce.
Ai wato ko kamar yadda na ce, tuwon girma Nama ko.
miyar na nama.
To akwai minimum requirements. To sai ka fara daga minimum requirement. Rahama Sadau da minimum requirement ta fara, sai ta yi kutse. Da yake Allah ya yi ta tana da basira, ta akwai abin da take so ta cimma a kasuwancin, sai ta shiga ta kutsa, ta ga ta ina za ta samu yanda za ta sayar da content ɗinta to the world. Sai ta kutsa, sai aka ji, ah, to wanne kika yi? Ga kaza fa ne. To me minimum requirement? Aka duba aka ga tana da minimum requirement. To minimum requirement ɗin nan, in kana da akwai kamar da zaka ɗauke ta misali 50,000 a yini. To kaga akwai minimum requirement. Illa iyaka sai ka ɗauki, akwai abin da ake kira lenses, wasu irin cosmetics da za ka yi ma kamera ɗin, ka zo ka haɗa, ka samu kuma director ɗin da ya san me yake yi, ya haɗa maka abubuwa wanda ko da an je an buɗa a manyan frame, hotonka ba zai fashe ba. To kaga ta nan ka faro. Yanzu ina laifi? Ta kashe miliyan 10 ko kuma miliyan 7 ko 5 ma.
Ta samu naira miliyan 200.
200, ina laifi?
Babu laifi.
Gobe ba za ta inganta daga kamara ta 50,000, gobe ba za ta ɗauka kamara 200,000 ba?
Za ta ɗauka Sosai za ta ɗauka.
To irin wannan shi sa na ce maka kasuwanci za ka fara da babban tunani, amma sai ka fara da yanda iya ƙarfinka kana tafiya.
ka fara da ƙarami.
Mu dubi Dangote, in yana gaya maka cewa da naira nawa ya fara, a yau kuma fa.
Mutum zai yi mamaki sosai. To masu kallo da sauraro, duka duka iya abin da lokaci ya bamu damar kawo muku kenan a daidai wannan lokacin a wannan shirin namu na kasuwancin zamani, wanda muka tattauna da Al'amin Ciroma, guda cikin jarumai kuma mashiryin shirya fina-finai, musamman ma na Kannywood kenan, wanda muka tattauna da shi akan abin da ya shafi samar da fina-finai, kasuwancinsu, musamman ma a wannan zamani da muke ciki.
Hakika yara sun kasance aji na farko da za mu ba wa kulawa wajen bunƙasa ilimi, tarbiyya har ma da abubuwan nishaɗi, domin idan an wayi gari su ne manyan gobe. Shirin Yara Manyan Gobe ya tanadar muku da abubuwan ban sha'awa wanda ya ƙunshi faɗakarwa, ilmantarwa da ma nishaɗantarwa, domin yaranmu su ne abin alfaharinmu. Eh, yi gudu sosai, ba wanda ya isa ya kama ni domin ni mutumin biredin citta ne.
149, to mu tafa wa kanmu gabaki ɗaya.
Shirin Yara Manyan Gobe shiri ne da muke haska muku daga ranar Litinin har zuwa ranar Lahadi da misalin ƙarfe 6 na yamma zuwa 6:30 na yamma. Yara su ne manyan gobe. Tozali TV, idonmu a ko'ina.